Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azabil qabr. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah cikin ikonsa da ya sarewansu. Ga mu mun sake kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure, a cikin wannan lokaci da muke gabatar da shirin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda Malama Juwairiya ta ɗauka ma kanta za ta zo ta kasance da ɗimbin masu sauraro a ko'ina suke a faɗin duniya don ribanta da kasancewa tare da ita. Kasancewa a wannan fili, a wannan dandamali, malama takan ilimantar ne a dukkan fajjojin rayuwa. A malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa. Ya ƙoƙari, ya yaran mu duka? Masha Allah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To alhamdulillah. To sannu yawa. Ta kafar Sunna TV malama takan kasance, kuma a makon da ya gabata ta ɗebo bayani wajen ba da agaji ga 'yan uwa mata har ma da mazaje ɗin gaba ɗaya wajen tetaye rayuwa. Take ba mu wasu sirrarruka wadda suna kewaye da mu, wadda rashin sani ko kuma rashin sanin ciwon kai yakan sa sai a ajiye su a gefe. Malama ta zano mana abubuwa da dama wanda ƙalilan ne kuma wanda za su taimaka wa rayuwa, inda take ba mu sirrarrukan yadda za mu kasance rayuwarmu ta inganta, mu ji daɗin rayuwa ba tare da mun haɗe paracetamol ko mun haɗe diclofenac ba. Malama, ina ga kin alƙawarta za ki ɗora.
Insha Allah.
Insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙe gidan kowa. A wannan fili namu na Mu Tare Mu Tsira Tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wata satin, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya taimake mu akan faɗan daidai, ya raba mu da faɗan ba daidai ba. Abubuwan da muke faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, na kuskure Allah ya fi mana. Kamar yadda muka a ranan a satin da ya gabata, na ga mun tsaya ne a hyperpigmentation. Hyperpigmentation da na yi magana akan wannan dunkulen da yake wa mutum yake kamar tag ɗin nan. Na yi magana za a yi samu turmeric, wato shine muka ce kurkum ko Ƙaramin cokali, za a samu zuma, shi ma ƙaramin cokali, sai a samu lemun tsami, shi ma ƙaramin cokali, sai a haɗa su wajen a gauraya su, a gauraya su, su gaurayi sosai.
Kurkum.
Na ce sai a shafa ma wa'annan tag ɗin, yawwa, a shashafa, a shashafa. To abin da ake shine idan kika shafa wannan tag ɗin, yawanci abin da za a yi sai ana samun shi kamar plaster.
A danne.
A daddanne shi, yawa, a daddanne shi. Wannan dannewan zai riƙa sawa yana shiga, yana taimaka, yawwa. Sannan muna iya samun baking soda, muna yi bayanin da baking soda yanzu, da kuma shi coconut oil ɗin, wata man kwakwa, sai a haɗa shi a dinga shafawa a gwiwa ko elbow mutum. Wani su zaki samu wani lokacin ba shafe-shafe ba ne yake sa maka wannan. Akwai masu halitta. Akwai masu halitta wannan bakin, Akwai masu halitta wanda zaki samu su a zuriyar su ma kaman tag din su Yau ya bi jini.
bakin saman. ya bi jini.
Saboda haka zaki samu wani lokacin in aka yi haka ba zai tafi ba, nan ba zai tafi ba. Wasu gwiwan su zaki gansu yana nuna wannan bakin. To idan aka samu kamar misalin baking soda din da shi wannan coconut oil din aka hada su tare, to abin da za a yi shine sai a ɗauki auduga, sai a riƙa goga wurin, a goggoga wurin, a goggoga wurin. In kina wanka da shower gel, wannan na faɗa na wayannan baƙaƙen wurin kenan, na baƙaƙen wurin, har da fuska ma inda yake saboda rana, za a iya shafa musu. Sannan yana da kyau, na daɗe ina bayanin nan, ba san ko na yi a nan Sunna TV ba. Idan kamar da safe mutum ya tashi ko kina wanka, idan kina wanka ba a wanke fuska da ruwan zafi sosai. Wasu ruwan wankan su ko zafin ruwan wanka yayin da shi suke wanke fuska, ba a wanke fuska da ruwan zafi, saboda in kika taba kika ji fatan da yake fuskanki da fatan da yake jikinka, na fuska ya fi laushi, kuma na fuska kinga shi yake fuskantar rana ko da yaushe. Saboda haka kuma gashi yana ɗauke da ido, ba komai ake sa masa. Shi yasa muke ta magana akan mayukan nan da ake shafawa barkatai, komai a shafa. Kuma ga mu kowa wai yana so ya kyau rana ɗaya. Ana tashi kawai sai ki ji an ce, "Ai wannan ya min kyau." Kar kina zaune sai a ce, "Me da kike a fuskar ki haka?" Fuska ba a mata magic, fuska ba a mata magic. Zaki iya tashi da safe, misali zaki wanke fuska, ki samu ruwan sanyi. Kamar ni abin da nake shine.
Ko ana zafi ko ana sanyi, ruwan sanyi nake wanke fuska. Ni ba na wanke fuska da ruwan ɗumi.
Ɗumi.
Da ruwan sanyi nake wanke fuska. Ko da zaki wanka da ruwan ɗumi, ki wanke fuskan ki da ruwan sanyi. Ni da ruwan sanyi, saboda ruwan sanyi zaki ga texture din fatan yana ci gaba da zama da lafiya, saboda ba kya shafa mishi kowane irin abubuwa, ki sa yau zafi, gobe ki sa sanyi, ki kaza kaza.
Fatan.
A'a, ba a yin haka. Kuma idan kika zo zaki cleansing fuska, misali akwai abubuwan da ake cleansing fuska da shi. Kin ga kal tufa din da kika sani, apple cider vinegar, kal tufa, ki sa mashi auduga kawai ki goge fuskan ki, zaki ga zai cire miki dattin fuska tas. Ɗaya kenan. Man kwakwa, man kwakwa ana sa auduga ci shi ma a goggoge ko ina da shi. Zaki iya markaɗa cucumber, cucumber ki shafa wa fuskan ki, an jima ki ɗauki auduga ki goggoge, ki ciccire da zaki ga dattin ya fita tas, ya bar miki fuska, ya cire miki. Aloe vera, idan kika samu aloe vera, aka ciro aloe vera nan, sai a yanke gefe, sai ki ɗauka ki sa a cikin ruwa, ki sa a cikin ruwa kamar na minti 2 zuwa minti 3 ko zuwa minti 5. Za ki ga wannan poison ɗin da yake, dan aloe vera na da poison, wannan poison ɗin za ki ga ya fita a cikin aloe vera.
Ruwan.
Idan poison ɗin ya fita a cikin ruwan ya cika ya bar miki, sai ki yanka, sai ki cire wannan aloe vera ita karan kanta. Ana haɗa aloe vera da abubuwa da dama. Za ki iya samun aloe vera shi kaɗai, ki samu kurkum ki zuba a ciki, ki gauraya, ki gauraya, ki shafa a fuskan ki, za ki ga zai sa miki fuska laushi da kyalli. Ɗaya kenan. Za ki iya sa shi a Vaseline ki goge fuskan ki, zai miki. Kin gane? Za ki iya haɗa shi da coffee ki gyara fuskan ki. Abubuwa da yawa ana gyaran fuska da shi, zai gyara miki kuma fuskan ki zai yi annashuwa. Ba za ki dinga ganin fuskan ki yana tattare wannan, yana baki wani abin da ba shi ne ba. Kin gane? Wani lokacin sai ki ga mutum shekarun sa ma bai kai ya kai inda fuska ya tattare ba, amma saboda takura wa fuskan, yau ke ne wannan, daga kin je yau kin ji wannan, wani irin fuska ne wannan? Kai karan kanka abin ya zo ishe ka, menene za mu yi haka ne? Ni kam ko ya ne za mu yi rayuwar nan fa dole ki bar shi.
Dole.
Wallahi dole ki bar shi, ko kin ki ko kin so. Kuma rayuwar nan idan kika ga shi mijinki ya ce baya ganin fuskan ke, ki gaya wa kanki kewa ke fuskan ki ya miki. To me yasa zaki dinga kashe cewa mijina yana son kaza, mijina yana kaza? Kai wani mijin nan fa duk abin da zaki ma bare ya gani ba.
Ba da ya ka burge shi.
Amma ki samu wannan confidence in you cewa ke alhamdulillah, kwalliyan ki ya miki kyau, fuskan ki ya miki kyau, jikin ki ya miki kyau.
Ke kin na nutsu da-
You are having that confidence between yourself. You are not trying to satisfy wani. In ya in mijin da kake so ka satisfy din shi, shine wanda duk abin da kai don shi yana ganewa.
Zai yaba ƙwarai.
Yana ganewa. Ba ji ba je ya kukkushe ba, kana faɗa yana kushewa, bakin ciki da ciwon zuciya kashe ka lahira. Ya za ka yi? Wani sai kin ɗebo kyan ma, wallahi wani wanda yake nema a waje, wannan tarkacen da suke nema a waje, kin fi su kyau so dubu.
Dubu.
Kin fi su kyau so dubu.
Komi ma.
Amma kuma wannan halitta ne na namiji. One man's food is another man's poison.
Poison.
Kin ba yadda zaki. So mata, mu riƙa samun self esteem, mu riƙa samun nutsuwa da rayuwarmu, mu daina barin a wannan in ta kyau halittanta ne, wannan in ta kyanta halittanta ne, da baƙaƙe da farare da lutaye da waye waye, kowa da inda Allah ya ajiye shi. Ki yadda da baiwa da kyautan da Allah ya miki. Wanda abin da kawai zaki shine ki gyara, ki kitson ki, ki waye waye, zai taimake ki.
Sosai.
Sannan na yi magana baking soda da oil coconut, yawa. Sai in kina son skin ɗinki ya dinga glowing, yana haske, yana kyau, yana glowing, za ki samu zuma cokali 2. Idan kika samu zuma cokali 2, sai ki samu lemon, wata lemun tsamin nan dan babban nan, rabin cokali. Shi coconut oil ɗima shi ma cokali 1. Sai ki haɗa su kamar na minti 15 haka za ki haɗa su, sai ki dinga shafawa a jikinki. Now wani lokacin za ki ga ko mace haka za ka dinga kasanta na wari. Kin gane ƙasa ne ko? Yawwa, da fata masu kallo da sauraro su ma sun gane ƙasa. Sai ki ji wari na tashi, miji yayi ta complain. In kin je kitso an sa kanki tana gurin, wari ya tashi, yana ta fama.
Kana Allah Allah a gama.
A gama. In ma kin kai a gaman kenan, irin naka ai bara gama, zan ce na gode kawai. Kin gane irin wannan akwai matsala. To ana irin wannan, ya kamata mu sani akwai abin da ake yi kamar da daddare. Ki samu teaspoon guda ɗaya na wannan dai turmeric, kurkum ɗin nan da muke faɗa. Ƙaramin cokali. So problem ɗinmu shine ya kamata mu riga sanin measurement idan za mu yi abu. Ɗaya kenan. Sai ki samu juice ɗin wannan, shi wannan lemon ɗin da muke faɗa, shi ma cokali ɗaya. Sa'an nan ki samu organic, what do you call it, zuma, shi ma cokali ɗaya. Sai ki sa shi a cikin ruwan zafi. Kin gane wannan? A cikin ruwan zafi, ba ruwan zafi wanda ya kai 600 degrees ba. Ruwan zafi dai ba bai tafasashe ba. Sai ki sa shi a ciki. Idan kika sha kawai, Anti Altine, sai ki sha. Kin ga abin da aka ce, Turmeric, wato kurkum, ƙaramin cokali.
Zuma.
Da zuma da shi wannan lemon din kawai zaki hada a cikin ruwan tsaf kawai. In kika sa kika gauraya, sai ki ɗauka, sai ki sha abinki. Zaki iya sha da daddare, zaki iya sha da safe, ko safe ko da daddare. Wallahi anti ki gani, zai wanke miki wannan abin da yake sa dattin. Zaki ga maranki ya zama clear, yana fita. Kuma yana da kyau idan mace kamar ta kai wannan ƙurewa menopause ɗin, babu jini a jikinta, ta riƙa sha. Yawanci kin san idan mace ta kai menopause, Al'adanta ya tsaya, to wannan ƙwayoyin halittar estrogens ɗin sun yi baya, ko minki yana zama damuwa.
Al'ada ya tsaya. Dole.
Zaki ga tsufa ya bayyana, zaki ga fatar ki ta lalace.
Yamushe.
Yawwa, zaki ga ko ina in mu'amala ne zaki ji ki a bushe, ko ina na kankancewa, na ƙara kankancewa. Idan da kina da tsayi, zaki ga tsayin yana raguwa. To haka zai ta baya, ko minki zai ta baya baya ba. To haka ake samu. Idan kika zo kina shan wannan, kina shan wannan, zaki zo abu ne wanda zai taimake ki.
Shi wannan dai lemon ɗin da zuma da turmeric.
Shi kenan. Lemon ki sa mishi Da zuma da turmeric, shi kenan. Shi zaki sa ya dinga miki cleansing, sai ya miki cleansing. Ba wani abu ba ne wanda zaki sha da zai dame ki. Simple abu ne with measurement aka baki. Shi zaki sha ki rufa wa kanki asiri. At the end of the day zaki ji ki lafiya. Kuma in kika sha da wannan daren, zaki ji ko kin samu ya cire miki a baki, zaki kwanta lafiya ki baccin ki. To me kike nema?
Babu.
Me kike nema? Za a je ne wayannan supplements din fa da ake ajiya, supplements ne wallahi da yawa baki san ma inda suka fito ba. Wani supplement ne zaki je kasuwa mai sai da kayan makeup ya baki supplement? Idan aka samu matsala a wurin, ya zai yi miki bayani? Ya ɗauki wani abu ya ajiye, ce miki wannan na nono ne. Ya ɗauki wani abu ya ce miki wannan wai yana ƙara miki baya. Ya ɗauki wani abu ya ce miki yana ƙara fata. Wallahi wani bai iya karatun ba.
Kwarai da gaske.
Bai iya fa karatun ba fa. Kina zuwa zaki je ki ga abin da zai kashe ki har lahira yana zaune a wurin. Kuma sai ki je ki ɗebo wannan, ki zo ki ɗebo wannan. Yau irin haka ne muka lalata rayuwar mu. Kowace mata idan ta ɗauki intiranta ya ce tana sai da maganin mata, su yi ta fa amfani da sunana. Ni ne na faɗa, ku yi ta amfani da sunana kuna haɗa ƙarya, ya rage naku, ya rage naku. Ni Juwairiya, wallahi duk rashin kunya na ba zan fito zo na sai da magani na ce ina sai da magani mai sadidan kaza kaza na faɗan maganar banza ba. Wallahi I can never do that. I can never do that. Su kuwa kin samu da suke yi ai, sai su laɓe a bayan sunan mutum, su laɓe a hoton mutum, su yi ta fama suna yi, su yi ta fama suna yi. In kuna da confidence, ku fito mana ku yi naku. Sai ku laɓewa bayan mutane.
Haka ne.
Sai ku laɓewa, ai ba za ku laɓe a bayan mutane ba.
Haka ne.
You start from somewhere a rayuwa.
Haka ne.
Wannan shine gaskiya al'amari. In ka san abin da kake yi a rayuwa, ka san abin da kake yi, ba za ka je kana amfani da sunan mutane kana ƙarya ba. Wannan kenan.
Wannan kuma malama, to avoid wa'annan abubuwan dan cuta ne. Yawwa, kuma a doka, a hukumance, in kin yi kara za a iya bi miki kaya.
Sosai.
Duk maganin da aka ce wannan na juriya ne, a nemi lamban juriya a tambaye ta.
Ba ma wannan na gode miki.
Zai sauƙaƙa maka sayan fake abu na ƙarya, tunda suna nan da yawa a bayan fage.
Yanzu bari in gaya miki abun mamaki, ba wannan ne zai baki mamaki ba, da irin jahilcin mutanen mu, because suna kiran wannan kullun jahilci. Abin da zai baki mamaki shine, ni da suna Juwairiya, haka ne kuwa? Idan kika ɗauki waya kika kira ni, zan ɗauki waya, za mu yi magana da ke ga daga. Idan zan ba da magani, duk wanda ya sani, idan zan bada hoto na ne ni. Haka ne ko? Juwairiya ba na sa niƙabi ba, ce na sa niƙabi.
Kin rufe fuska.
Na rufe fuska, ban sa niƙabi ba. So in kika ga da magana na da kuwa kuma magana ne, murya ne iri ɗaya. Wanda in dai na yi magana kika saba da ni, yau ne magana, gobe is the same voice. Haka ne ko baka ba ne? Sai a rubuta, wani namiji sai ya dinga chatting, a ce ba a magana a group din, ba a magana, sai su yi chatting da maza, sai su ɗauko account number na ɗa namiji sai a sa, sai su suna sai da kaya, sai a ba su, sai ki neme su, sai a yi blocking ɗinki. Kuma gobe sai an blocking ɗinsu tukuna, an cuce su a ne, sai a dawo sai a ce, ni kan malama, kin san ana amfani da sunan ki kuwa, wani mutum yana sayar da kaya. Nace lokacin da ake sayarwa, me yasa ba ku kira ni ba?
Haka haka.
Sai an cuce ku, sai an kira ku je can ku gama cutan ku.
Ainun, ƙwarai, ƙwarai.
Wannan shine. For how long za mu ci gaba da irin wannan abubuwan? Ai ta yaudara, ai ta yaudara daga yaudara. Ni ba zai zo same ni ce nan san ku ba na group ballantana. Yawwa. Sannan wannan din ko ana yi na haƙori da ke faɗa, irin na Warin baki da muke faɗa.
warin baki.
Na farko ana samun cokali ɗaya na cinnamon. Kin gane, kin san cinnamon? Kin san cinnamon? Ba san cinnamon ba ko?
Wannan abu kaman kaman sanda sandan nan.
Sanda sandan Sandan na, eh, cinnamon kaman sanda haka ne, yana da ƙanshi.
Shi wasu na ce masa wai gishirin teku.
A'a, ba shine gishirin teku ba, shine gishirin teku ba. Yana nan abun ko sanda ne haka, itace ne haka. Kin gane? Za ki gashi ana shayi da shi sosai. Ana yin spices da shi a kicin, ana dafa abinci da shi, ma ana abubuwa da shi. Yana nan cinnamon hakan nan. To wata to dole dai mu kawo dai a nuna gaskiya, kana ji a yi shirme.
Aka yi shirme,
Yawwa. To wannan cinnamon ɗin, in aka samu cinnamon ɗin, ana daka shi ko ana nika shi a blender mai yin abu busasshe, sai a samu ƙaramin cokali. Kin gane? Idan aka samu a teaspoon guda ɗaya, sai a samu, ki samu toothpaste da kike using.
Maclean ne ki zo ya ka samu Maclean tooth shine toothpaste ɗin. Yau dan muka ce Maclean tunda shine farko farkon product da aka yi, yawa. To toothpaste zai wannan Maclean ɗin sai a matsa shi a cikin wannan cinnamon ɗin. Idan aka matsa shi, sai a samu rabin cokali na baking soda, sai a samu kuma rabin ruwan lemun tsamin nan, sai a sa, sai ki gauraya, ki gauraya, sai ki sa ki dangwala wani Ba yatsa ba, brush ɗinki na wanke baki, sai ki dangwala, sai ki je ki wanke bakin ki lungu lungu, sako sako, kwaro kwaro.
Yatsa. Abin brush.
Idan kika yi, za ki zo ki samu wannan turmeric ɗin, ki sa shi a ruwan ɗumi shi kaɗai, sai ki gargle bakin ki, gurgura baki. Za ki iya samun man kwakwa original, ki zuba a bakin ki, ta gargling ɗin bakin ki. Man kwakwa na da wani abun mamaki, yana shiga lungu lungu, sako sako. Shi wannan abin da ake, wani lokaci kin ga ana sa zuma a cikin ruwan ɗumi, ki kurkura baki da shi. Idan kin samu zuma mai kyau original, za ki iya sa toothbrush ɗinki a cikin zuma, ki wanke bakin ki. Wallahi Anty Altine, ki gani.
Shi zallansa.
Zallan zuma, harshen ki nan, cikin bakin ki. Akwai abubuwan wanke baki da dama, amma wallahi bai yi ba ko da da kawarki ne ko ƴaƴanki ne ana zaune, a ce wai yau bakin mama na wari, ko a ce mama tana wurin baba baki na wari.
Wari.
Kin gane? Wata bata san lokacin ci. Wallahi da yawa mata da maza, da daddare za mu ci abinci ba za mu wanke baki ba. Da yawa da daddare sai ki ga mata, wallahi ba fa maza ba, ba fa mata ba, da maza.
Har da Maza.
Mutum zai fita kasuwa, ni dai wannan abu yana bani tsoro, don abin tsoro ne wannan. Mutum zai fita kasuwa, rana ya gama dukanka, ka dawo kuma hammatan nan abun wari. Kana zauna, kana shiga gida, kin san maza suna da wani irin wari haka a jikin su.
Na musamman.
Eh, su ai su shi yasa turaren su yafi na mata ƙarfi yayi.
Ƙarfi.
Yawa, saboda yanayin da Allah ya su. Wani in bai sa suit ne, idan ya dawo gida ya tuba suit ɗin nan, wallahi kika san zaki amai. Yana shiga ɗaki sai ki ji wuri Ya yi wani iri.
Wuri ya amsa.
Idan ke mai sau mai hamami ne, mai sauran kyama, zaki fara amai. Wallahi zaki ji amai ka ba zaki, sai ce ba zai miki wanka ba, sai ce shi ba zai yi wanka ba. Ni na san wanda kullum na ba da example da wannan, tana nan aure mijin aurenta ne mutu, ta aure wannan din. Mijinta da suka rabu da shi, irin ma aboci turare ne. Yana sa turare. Shi kuma wannan da ta aura mutumin kirki ne, yana da kirki sai kazanta. Yana da kirki, irin yana da kirki har ya fi mijinta na da, amma da kazanta. Za a ɗauke ki a moto, za a kai ki ina, za kai da kyar sai kwana 40 dole ta gudu. Da kyar ta kwana 40 dole ta gudu.
Saboda ƙazanta.
Zai ci zai shi ba zai wanka, wankan shi ne da safe da kyar zai yi. Da akwai maza da yawa fa da ba sa son wanka ba. Wallahi Anty Altine, akwai maza da suke sati ba sa wanka. Wallahi sati ɗaya ba za su yi wanka ba, ba za su yi wanka ba. Akwai maza da ba sa son wanka kwata kwata. Bari faɗa miki, mata ta zo, sai ya zo, za ki zo kina mishi hidima, sai ya ɗauki wani hankaci, sai ya danna kaki kwat kwat. Da safe sai baki kakin, sai shi je ki wanke. A talibin ya wanke baki da fuska.
Subhanallah. Akwai cutarwa, malama.
Sai ya tura ki, sai ki je ki wanke.
Akwai cutarwa.
Tun tana da wuya, tana amarya ne ana da wuya. Ranar an yi haihuwa, za ta je suna, aka ɗauke ta, sai ta ce masa za mu je sai da yamma. Sai ce a ba matsala, zai jira ki, shi ba abin da ya dame su, direba zai jira ki. Tana zuwa sai ce wa direba je ka kawai abinka, je ka abinka.
Tafi abinka,
Ta gudu gida.
Azaba ya ishe ta.
Wallahi ta gudu. Shi ke na rabuwansu. Ta ce wallahi ba za ta iya, ta ce wannan abin zai cutar da ta, because at the end of the day tana zama ba za ta iya cin abinci ba saboda yanayin. Ba za ta iya ba. To kin ga wannan, wani zai zo miki, in ga miki haka zai zo yayi ta wani kwama cala yana faɗa. To ni kullum na faɗa, idan da zaki aure mijinki, mijin fari ya dawo, kai mishi ruwan wanka. Ina karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanka tare da mata da miji? Ai akwai pleasure a ciki.
Akwai.
Akwai pleasure. Amma zai zo wani fa da ke ganin shi, kafan sai ne kika san an sa kwabo an tsatsage, haka zai hau miki gado da ta. Mata yanzu ya kamata mu waye. Miji da me ake wanke kafan miji? Yaya zaki yanke masa farce? Ya zaki mai da mijinki ya zamanto miji da in kika gan shi ai miji ne na gari? A'a, ya miki askin nan ya zo, dan mayukan nan da ake shafawa, dan turaren nan, dan roll on ɗin nan, kin sa turaren gida, wuta a gida, shi ma yana jin daɗi ma.
Wuta a gida.
Amma ka ɗebo da ta tutar da irin wuta, wannan irin aure ne.
Wani malama in kika cika sa yawan turaren, sai ya ce kina masa asiri. Shi sai ya ce baya sa a ƙara ya sake zuwa ya ga an ƙona masa abu.
Wallahi da yawa. Wallahi da yawa, da yawa, da yawa ma sai ce ana sai ki kama wannan wani irin turare ne. Yanzu kamar wata da an taɓa yin wa'azi, aka yi wa'azi, aka ce a dinga rungumar maza a karɓa abu. Ta je ta ɗan yi kwalliyanta, ayya, ta zo da shekara shekaru, sai ce yi ina ne kika samu malamin da ya ba zai kanki shafa mu wani abu kanki saki. A wannan wani ya sake ta, a wannan ya sake ta. Kin ga matsala ce, kin ga matsala ce.
Babba.
To haka ya kamata dai An ka sani da gaskiya ana gyaggyarawa. Allah mu riƙa gyara.
Zaman ya fi daɗi da gyara.
Ya fi. Amma dai ki zo ki zauna ko ina.
Kuma gyararrakin na, malama, gashi kina ta zayyano su da natural abubuwa.
Wallahi natural abubuwa.
Wanda haka Allah ya sako shi a tsakanin mu dan mu mora.
Wallahi Sosai.
Ba wani artificial abubuwa ba da wanda ƙarshen sa nadama ne.
Wallahi mora. Babu, babu. Ni kullum na faɗa ina son Fulani.
Haka.
Kin san Fulani suna da wani baiwa da Allah subhanahu wataala ya musu. Ni ba Fulatana ba ne. Amma Fulani na da wani baiwa da Allah ya musu. Wallahi Fulanin gaske zaki same su ko a ƙauye suke, zaki same su da tsafta.
Haka.
Za su je su sai da nono, kiga ƙwaryar nan tas.
Tas.
Kiga sun wanke kafan su nan, kiga zanin su fes, kiga su da ɗan madubin su nan da ɗan kwalli da powder. Su Da lalle.
Da lalle.
Sai kiga za su zauna a bakin nonon su nan ana sai da nono, kiga su fes. Ai na suka gwada ma masu tsafta ne.
Haka ne.
Masu tsafta ne dama, haka Allah ya su. Kiga ki je ƙauye, ki je ki ga ga koran nan, ga tukunyan ƙasar nan, amma fes. Tsaffin su haka zaki gan su fes. Ko ina zaki ga fes fes an gyara. Ki ga kwanukan su a cikin wannan Rumfan nan da ake ajiya.
Rumfan.
Ki ga Fulani da wannan kwanukan sun ɗan yi jere a cikin wannan abu. Haka za ki gan shi wani sha'awa. Ki gan shi dai haka kina shiga a dunkule a dunkule kina shiga, amma sai ki ga wani irin jere, wani design kamar na Indiya ne ko ya ne ba taɓa gani ba. Wallahi wani sha'awa.
A bukkan dai, A cikin bukkan.
So mai tsafta, mai tsafta ne. Mai tsafta ba maganar kuɗi ake yi ba. Tsafta halitta ne a jikin mutum. Ya kamata mu koya.
Gaskiya ne.
Kin yi maganar kitso ɗazu. Kin yi maganar kitso. To wata kitson ta zai yi wata 2, har gashin ma zai so ya tsinke da kitson ma gaba ɗaya ba ta sani ba.
Tsinke daga ƙasa.
Wata ni ko da yake za ba na ganin kwarkwata, an riga ya maganin kwarkwata.
Eh, babu shi ba sosai ba.
An yi kwarkwata, sai warin kai.
Sai warin kai.
Sai warin kai. Ke ma kika zauna kusa da ke rasa inda warin yake fita, wannan tsami ido, wata idon ta ma wallahi na wari.
Haka.
Ido ba, kin san ido yana wari kuwa?
Ban taɓa ji ba.
Haba, ah, an ta ido na wari. Kin ga wata idon ta wallahi ya tattaro wani irin kwantsa, irin wannan dunkulalen kwantsa, ki je kusa da wurin ki ji wari. Allah, ido na wari. Ido nan da ke gani, saboda akwai jini a ido, yana wari. Hancin nan, baki, kunne, ko ina. Kunne za ki je kusa da wani dundunkule dundunkule wani abu ki ji wari a wurin, wuya wari, ko ina. Shi yasa wanka ba kowa ne iya wankan ba ma. Wanka ba kowa ne iya wanka ba. Wanka in ke yanda ake wanka sashi sashi, bayan kunne a wanke, wuyan nan a wanke, baya a wanke, har inda bumbum ɗin mutum yake, wannan layin sama da kike ganin shi da Allah ya maka halittar layin saman nan. Wata rana ki je ki duba ki ga baka iya wanka ba, kina haka zaki ga dotti na fita dunkule dunkule a wurin. Shi yasa ko yara zaka musu wanka, akwai da kake musu wanka. Shi yasa wani lokaci in kika zo jikin mutum sai ki je na wari. Wannan layin da kika gani dai, wannan layin dai da kike gani, wallahi datti, sai ka iya wanka ki wanke wurin tukuna ma kafin ka zauna lafiya. To duk wuri ne da ke ɓoye wari. Gefe gefe, wata zaki samu tana da kiba, shara ɓanta ta wannan layin ta wurin gwiwan nan bata iya wankewa ba shi ma. Haka ne fa za a wanke. Wata saboda tsabar ga teɓa yayi yawa ba za ta iya tsugunawa ba.
Teɓa nan ya rugu.
So wanke abin da za ta wanke ba, ba za ta iya wankewa a wurin ba ma. To haka ake fama, balle bata wanke ba ma, balle a ce kuma a yi aski, ya kenan. So akwai abubuwa da yawa da yake kawo wari a jikin mutum, antal jini.
Kuma ya kawo mutuwan aure.
To ba dole ya kawo mutuwan aure ba. Sai ki je na cewa ya asiri ne, a mashi asiri. Yana jin kamshi a can, filo a sa mishi kanshi, duvet a sa kanshi, carpet kanshi na tashi, ko ina kanshi na tashi. Yana kwanciya sai ki ji baccin. Shi yasa kwanakin baya can mun yi wani program muna koya mata yadda ake tashin namiji yana bacci. Idan namiji yana bacci yadda ake tada shi, wallahi antal ne ko zaki auren bazawari ne ne.
Na sallame su ai, malam.
Kin sallame su?
Na sallame su.
Gaskiya ki sallame su, da na koya miki wani sirri, antal. Kin gane ne? Idan yanzu misali mace za ta tashi namiji, yana akwai wata bazawar mata wani studio tana kallo na, tana ji na. Idan muka ce muka ɗauka ta zo ta fesa turare, kika fesa turare, ki fesa turare ta anti Altine, turaren da mijinki yake so, wallahi kar ki tashe shi a bacci, ki je kanshi kawai ki tsaya haka. Ki tsaya haka kawai ya ji kanshin turaren, ki ga ikon Allah zai tashi daga bacci. Ba kar ki taba shi, kar ki komi, ki sa turare a jikin ki, je jikin shi kawai ki tsaya ta hancin shi haka kawai ya numfasa wannan turaren, zaki ga ya buɗe ido ya tashi saboda daɗi ya kai ga kwakwalwansa.
Zai farka.
Akwai abubuwa da yawa sai an yi tukuna asiri.
To mata Gaskiya kan ƙalubale fa a gare ku.
In an yi magana sai ki wai wai an yi asiri, wani asiri za a yi wa Mace da ta tsaya da kafanta ai ba ta asiri.
Ga malama fa. Wani asiri?
Kina kuka ne, kina shake, kina share hawa, kina fito, kina canza salo wallahi.
Haka ne.
Ki canza salo ki fito.
Haka ne.
Ah, ai dai ana yi ne da gaske. Aure yin ta ake da gaske, ba wai kana zuwa ka je wurin wani ƙato, wani kazami, shi ma bai samu abinci ya ci ya koshi ba. Sai ki kana zuwa, eh, da me kika zo? Kama carbi, kama carbi don Allah, dan are nan mata sai buga carbi ri, sai ki kama, ke bai kama, to kama can hi, yawwa na gano gidan tara, gidan tara, kama gidan uku, fiw, sai ki kama. Ai ne fa wallahi da miki an tafi ne ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ya kwashe miki kuɗi ya ce ya raba ki da imani. Yana zauna ki zauna ki sallah, ki gaya wa Allah mana, ki nema matakai. Yau in kin gwada wannan bai yi ba, ki gwada wani. Shi Allah ba zalimin sarki ba ne, Allah zai tsaya miki. Kin gani? Sannan akwai in aka samu kaman tukunya da rabin, kama a samu tukunya a sa litan ruwa a ciki, sai a sa wannan cinnamon da ya magana, ƙaramin cokali, a sa ɗan gishiri a ciki, sai a dinga sa ana da lemun tsami, shi ma na sha, shi ma na wanke jiki. Wannan cinnamon ɗin da na faɗa, kin gane, da ɗan gishiri kaɗan a ciki, sai sa Tukunya kawai, sai ki riƙa sha, shi ma na cikin abin da yake wanke jiki.
Kaɗan, a ruwa a tukunya. fitar da Datti.
Yawa, kin yi maganan cire dotti a jiki ɗazu ko? Lalle, idan aka samu lalle, kika samu lalle, akwai turare da ake sa wa lalle, wani turare da ake sa wa lalle. To in kika kwaba shi, sai ki shafa a jikinki, dirje jikinki, su hammata, sai irin wannan ki faɗan. To yanzu wannan layin da muke faɗan nan, kika je kika bar dotti, ba dole jiki ta wari.
Dole a samu matsala.
Na gana ba mu signal, wannan na ba mu signal. Insha Allah, Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin. To masha Allah, masu kallo da sauraro, na tabbatar an ji daɗin wannan shiri na malama da ta bankaɗo sirrarruka. Kun ji dai macen da ta isa, turaren da mijinta ya saba ji kawai tana tsayawa a kansa. Kin ga yayi bacci cikin ni'ima, zai farka a cikin ni'ima. Kuma gida za a tabbata a cikin ni'ima da izinin Allah. Abin duk hikima ne. In dai aka haɗa hikiman nan aka haɗa shi da haƙuri, to tsari zai tafi gwargwadon samunka, gwargwadon rayuwanka. Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Malama, sai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah ya maishe ki gida lafiya.
Ina godiya ƙwarai da gaske. Amin, amin, amin.
Yan uwana mata, wannan zantawa da malama daɗi gare shi, amma kuma dole tun da lokaci ya ɗaga mana hannu dole mu tsaya. Idan Allah ya kai mu mako na gaba, za mu kasance mu kawo muku wani sabon maudu'in. Kasancewa malaman ta ce mu gudu tare mu tsira tare, kuma fatan mu da addu'ar mu kullum din shine duniya da lahira, mu gudu tare mu tsira tare. A madadin dukkan sauran yan uwa abokan aiki nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.